Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu dai muna tare da babban malami Dr. Abdulkadir Kazaure cikin tsarabar hajjin bana wadda ke zuwa muku daga wannan kafafe na Bakoji TV da kuma Zuma Jaridar Hausa, wadda ni Abdullahi Bakoji Adamu nake shiryawa kuma na gabatar. Babban malam, muna maka barka da zuwa cikin wannan sabon shiri kuma. To alhamdulillah malam, akwai tambayoyi da ɗan uwa suka yi kafin mu dawo, wadda suka ci kamar maganan tafiya Makka da za su yi a gobe ko kuma makamancin haka. To menene ya wajaba ga shi mahajjaci yanzu daga nan Madina idan tashi zai fita?
To, bismillahir rahmanir rahim, wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe, an ce ƙarfe 7 za a kawo motoci, waɗanda za su kama hanya zuwa miƙati. Daga nan inda za a dosa miƙati za a dosa. Miƙati shine gurin da aka ajiye domin ɗaukar niyyar umara ko aikin hajji. Kamar yadda muka sani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba duniya gida biyar. Kowane ɓangare na duniya akwai miƙatinsu, inda a nan za su niyya su ɗauki umararsu ko aikin hajjinsu. Akwai Yalamlam, akwai Zatu Irqin, akwai Aljuhfa, akwai Zulhulaifa, akwai Qarnul Manazil. To mu mutanen Afirka yawanci miƙatun mu Aljuhfa ne. Amma idan muka taso muka zo muka shigo Madina, to yanzu mu mun zama 'yan Madina. Shi yasa miƙatun mu zai zama miƙatin mutanen Madina. Miƙatin mutanen Madina kuma shine Zulhulaifa. Shi yasa idan mun tashi daga nan kai tsaye za mu tafi miƙatin mutanen Madina, tunda shine miƙatin mu shine Zulhulaifa. Idan mun je guri ne da masallaci babba da banɗakuna masu yawa da 'yan guraren da ake sada su ihrami, su slippers, su kaza da sauransu. Kowa zai je sauka a wannan gurin, za a shiga banɗaki a je a yi wanka. In ai wanka, kafin a kai ga yin wannan wankan, shi wanda kafin a kai ga wannan wankan akwai abin da mutum ya kamata ya kiyaye kafin ya kai ga yin wanka ya sanya ihraminsa. Na farko, yana da kyau mutum ya aske farcensa, ma'ana ya yanke farcensa, sannan ya aske gashinsa na gaba da na hamata shi gaba ɗaya, sannan ya kauda duk wata ƙazanta da ke jikinsa, sannan sai ya je ya yi wanka. Idan ya yi wanka, zai yi wanka kamar yadda ake wankan janaba, wanka na musulunci wanda shari'a ta aje. To bayan ya yi wanka zai sanya wannan ihrami. Shi ihrami na namiji zane ne da mayafi, kuma ya zama farare. Su kuma ihramin mata duk wata sutura da za ta rufe musu jikinsu, kowace kala ce ihramin su. Mata ba su yi fari ba, ba su yi ja ba, ba su yi baki ba. Duk wata sutura ko inda za ta rufe jikinsu ta zama ihrami. Kawai dai su kiyaye banda abin da zai rufe musu fuskar su. Mu kuma kawai zani ne da mayafi, banda duk wani abin da za ka sa daga ciki banda shi. Mutum ya je ya gani da idansa saboda tarihi ko don sanin abubuwan da suka faru a wannan wurare.
Haka.
Ya ƙwarai da gaske.
To dakta, akwai kafin mu tafi a wancan farkon shirinmu, wani bawan Allah ya so ya tambaya sai muka katse shi, amma ina ga yanzu kan Malam Ibrahim zaka juya gare shi domin ka ji tambayar tasa. Malam, mai tambayar taka?
Tambaya na kamar wanda ya zo nan bai samu shiga rauda.
Haka, wanda ya zo ƙasa garin Madina.
Ya zo masallaci ya zo ya yi komai da komai, bai samu shiga rauda.
Bai samu shiga rauda ba. Na'am, to malam zai amsa maka.
Kan cewa shi shiga rauda ne matsayin shiga rauda.
Ga shi ya zo kuma kamar alamun ba zai samu shiga ba.
Ga shi ya zo. To gaskiya wa'annan tambayoyi tun jiya ake ta yin su.
Haka.
Saboda yanayin canje-canje da aka samu na abin da ya shafi shiga ita rauda din.
Haka.
Kuma da alama kamar wasu ba za su samu daman shiga din ba.
Shiga ba. Haka.
Saboda ka'ida kamar da muka faɗa a dokance, hukuma ce take yin booking. Musamman hukumar alhazai ta Najeriya take booking.
Haka.
Kuma a portal ɗin sannan a ba da dama a ce a je a shiga. Waɗansu Allah ya sa sun samu, waɗansu kuma mai yiwa lokacin da za a ba su shiga ɗin kuma lokacin zaman Madina su ya ƙare. Kaga ba za su ƙara ba, dole su tafi.
Haka.
To abin da dai aka fi so shine Allah ya taimaka a shiga gaba ɗaya saboda falala da alkhairi da ke ciki.
Haka.
Amma mu sani shiga rauda sunna ne daga cikin sunnonin manzon kuka ce mustahabi ne.
Haka.
Abu ne wanda aka so idan mutum ya samu ya shiga saboda samun falala da alkhairi da albarka. Wanda kuma Allah bai kaddara ya samu ba, wannan babu komai a kansa. Ba abin da ya taba aikin hajjinsa, ba abin da ya taba umararsa, ba abin da ya taba ladar da zai samu ta ragowar guraren da suka ziyarta. Kuma Allah madaukakin sarki ma zai ba shi lada saboda niyyar da ya. Allah ya ga niyyarka, ba yin kanka ba ne baka shiga ba.